Alhamdulillah jama'a, yau ma fa akwai kaya. A yanzu yanzun nan Jamhuriyar Musulunci ta ƙara fitar da sanarwar cewa mutanen Tel Aviv da kuma mutanen Haifa da Galila da Galili akan cewa su nemi maɓuya fa ko kuma su fice su bar inda suke a yanzun nan, saboda tana nan tana shirye-shiryen aika kaya cikin daren nan insha Allah. Hakan ya biyo baya ne bisa wani harin kwantan ɓauna, kuma wani harin kwantan ɓauna da ƙasar mamaya ta yi, wanda muka gaya muku cewa ba su isa su kai hari ta sama ba, sai dai su haɗa kai da munafikai. To sun yi amfani da drone sun kai hari wajen wani airport inda masu wasan tsere suke, inda har an samu asawo a shahidai kusan mutum 15. To wannan abin da ya faru a ɗazu-ɗazun nan, to yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ƙara yin wani mummunan gargaɗi da Haifa da kuma Tel Aviv da kuma Galili akan cewa su nemi maɓoya ko kuma su san inda za su je, domin makamansu suna nan zuwa ga wanga birni, ko kuma in ce wagga ƙasa da muke neman share ta a cikin 'yan kwanakin nan. Saboda haka yau ma kowa ya ajiye wayarsa, ya ajiye kayayyakinsa, kayayyaki suna nan suna son sauka, kuma in ce za a ƙara yin wani dugu-dugu ɗin, za a ƙara yin wani fata-fata ɗin, za a ƙara yin zubar musu da kayayyaki bila adadin cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba.
Da Israel, in kana neman munafukan duniya, wai kenan. Yace zan mari nan ganka, kai ma ka mari nan gana. Haka suke yi. She mare shi, she ce ni ma zan rama, gani zuwa, gani zuwa, kai dai zan rama, kai kamar ya dame ka. She ce to she shi ma ya rama. Iran da Israel kenan. Iran kabbar duk abin da Iran ke yi ya burge ku. Da su aka kulla duk shegantakan ga da su ake yi.
Wato jama'a, wa'annan mutanen fa ba sa tsoron Allah. Na rantse da girman Allah, kawai a baki ne muke musu kallon kamar suna yin abu dan Allah ne. Yanzu ka je ka duba ka ji abin da yake faɗa. Wannan Anas ɗin ɗan Ghana ɗin nan. Wai har cewa yake wai wasan kwaikwayo ne, wai kamar ni ne idan na daki hancin ka kuma ka zo ka daki gemu na. Har haka yake bada misali. To dan girman Allah Anas, dan girman Allah Anas, Anas, Anas Ghana, dan girman Allah muna so irin wannan wasan kwaikwayon ka je ka buƙaci ƙasashen da kake ganin ahlus sunna ne waɗanda kuke bi, dan girman Allah su yi mana irin wannan wasan kwaikwayon. Ƙasashen da kake ganin cewa su ne mujauratun ahlus sunna a yankin Gabas ta Tsakiya, ba Jamhuriyar Musulunci ba, dan girman Allah irin wannan wasan kwaikwayon muke so su shirya tsakaninsu. Ba wai mu gansu a haɗe ba, su taimaka musu da kuɗi, su taimaka musu da komai, asali ma Jamhuriyar Musulunci ɗin ma ta aiko makaman su kuma su kare. Haba dan girman Allah, wai mu kuka ɗauke mu ne wai? Me kuka ɗauki mutanen Afirka ne wai? Wannan wayar da kuke kallo fa ta riga ta gama da ku fa. Wannan wayar da kuke gani fa ta riga ta yaƙe ku. Wannan wayar da kuke gani fa ta riga ta fito da gaskiya fa. Wannan wayar da kuke gani fa ta riga ta gama da rayuwar ku fa. A banza a banza ake kallon ku fa a yanzu. A banza a banza ake kallon ku fa a yanzu. Yanzu dan girman Allah kai har ka isa ka fito ka ce wai wannan wai wasan kwaikwayo ne? Wasan kwaikwayo ne? Kai ka isa ka fito ka faɗa? To ku ku yi wasan kwaikwayon mu gani mana. Ai sai ku yi wasan kwaikwayon mu gani, sai mu tabbatar mu ɗan ji daɗi a cikin zuciyarmu. Ba wai mu dinga gani ana kuna linka musu kuɗaɗe ba. Haka shekaran jiya bayan Allah na Trump ɗin nan ya fito ya gama yawo a ƙasashen Larabawan nan, suka fito suka tara masa kuɗin da idan aka ce za a raba wa duk musulmin duniya, duk musulmin duniya sai ya fita da talauci, kuma sauran kuɗin suna nan. Dukka yawan musulman duniya, kuɗin da suka ba Trump, na rantsa da girman Allah a ce za a raba kowane musulmi a duniya, sai an raba kuɗin kowane musulmi sai ya fita a talauci. Dan na tabbatar da sai ya mallaki sama da miliyan goma goma duk musulmin duniya, kuma sauran kuɗi suna nan. Amma da aka fito aka yi bayani cewa kai a daina zargin su ma, kai ka san wai magana haɗa kasuwanci ne. Tunda suka bayar wannan kuɗin, shikenan masifa ta dawo sabuwa. Ashe kuɗin gabaki ɗaya sun bayar da shi ne domin a farma Jamhuriyar Musulunci, saboda sun tsaya mata a nan, su kuma ba za su iya ba. Kuma yanzu ka fito ka ce wai wasan kwaikwayo ne, to su su yi wasan kwaikwayon mana. Su sai su fito su yi wasan kwaikwayon, sai mu fito mu ihu mu ce mu yi mubaya'a da su. Ai gashi nan muna kallo, muna kallon Jordan yadda ta yi, muna kallon sauran ƙasashen nan. Duk wani hari da yanzu kake gani ana kai wa Jamhuriyar Musulunci, ba fa daga ƙasar Yahuda ake kai mata ba. Duk wannan harin da za a gani ana kakkaɓo jirage, ana kakkaɓo missile missile, ba fa daga ƙasar Yahudu yake tashi ba fa. Daga ƙasashen da kuke believing da su, kuke yadda da su, da kuka yadda da su ne, kuna ganin su ne jagororin, kuna ganin su ne jagororinku, daga shi ne suke tasowa fa. Idan suka zo kuma Jamhuriyar Musulunci sai ta kaɓe. Duka daga cikin base base na ƙasar America ɗin nan, da ba wai daga America ake taso da su ba, gabaki ɗaya daga ƙasashen da kuke ji da su ne. Daga nan ne ƙasar Yahudu da ƙasar America suke amfani da ƙasashen suke tayar da su, kuma ƙasashe ne naku. To ku yi ƙoƙari ku hana mana.
Dan Allah ku yi shiru, wallahi nan gaba sai ta kai ta kawo ana bin ku ana jifan ku in dai ba ku daina irin wannan shirman naku ba. Wannan ai shirme ne ai, abin da yaro ƙarami ma ba zai yarda da shi ba. Eh, mu dai yanzu an yi walƙiya mun gani, ka gane ku, ba wai a batar mana tunaninmu ba ne, a'a, mun gani ne, an dawo mana da hankalinmu ne, kuma gashi idan mu ya gani, ka gane ko, mun gani kuma mun taba kuma mun je da kama mun gani. Amma kowanne daga ya tashi ba shi da abin aibatawa, ba shi da abin aibatawa sai jamhuriyar musulunci. Ko ku ki ko ku so dai, mu jamhuriyar musulunci ne a gurinmu, kuma ita ce shugaba ga musulunci. In kuma akwai wata ƙasar da muke ganin kuna ganin ba ita bace ita ce, to dan Allah ta fito ta taɓuka abin da jamhuriyar musulunci ta yi, ta fito ta dabuka. Asali ma wannan rikicin fa baki ɗaya kanta, inda wata ita jamhuriyar musulunci tana da ruko ko kuma tana kallon ku ne, da na rantsa da girman Allah wannan rikicin da ba za ta shiga ba ma. Tunda dakarun Hamas waye? Ba 'yan sunnin ba ne? Su ƙasashen naku sun kawo musu taimako. Asali ma da su aka haɗa baki aka dinga tona musu asiri ana kashe su. Amma ku zo kun mai da mutanen ku jahilai da ƙiƙai. Shi yasa muke gaya muku cewa da wa'annan mutanen da Yahuda wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba su da bambanci. Duk inda ka biyo hanyar su, ka biyo hanyar su, zaka zo ka samu sun haɗe ta hanya ɗaya. Ko da sun rabu ta wani gurin, in dai ka bi hanyoyin zaka sun zama guda ɗaya. Tun daga zahiri muna gani. To Allah ya sa mu dace. Ka ci gaba da magana, ni na tabbatar da cewa wata ran sai an jefe ka wallahi.